To alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau juma'a idan wannan abu insha Allah. Saboda haka muna fatan masu hali har manoman ma su gwada su gani noman da zai nashi daban da wanda za a yi da jama'a, ya ga wane ne ya fi, domin mu taimaka mu ciyar da kanmu, mu daina dogara akan waɗansu. To maganan fikihu na wannan muhtasar na al'akhdari, babu sahau, yake cewa idza qama al-imamu ila khamisatin tabi'ahu man idza qama al-imamu li khamisatin, al-imami a sallah mai raka'a huɗu yayi mantuwa ya tashi raka'a ta biyar, to mutane sun kashi kashi uku wanda suke bayan shi. Cikin mamudin nan akwai wani wanda yake ganin tashin liman nan da zai yi raka'a biyar yana gani eh huɗu ce daidai ce, domin sallah mai raka'a huɗu ce. Saboda haka ta yaqqana mujibaha, shi ya san daidai ne ake, bai da matsala da liman. Na biyunsu yana shakka, shin wannan ko ta biyar ce ko ta huɗu ce, yana shakka. Na ukunsu ya tabbata cewa wannan raka'a ta biyar ɗin nan ƙari ne, sun yi riga sun yi huɗu cikakku, ta biyar ɗin nan ƙari ne. To wa zai fayyace mana miya za su yi? Waye? Ka gane tambayan? Ka gane tambayan?
Eh, na gane tambaya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wanda sai aka ta riga ta faru, malam, wanda Allah ya kaddara. Sunana Idris.
To ya za a yi?
Wanda ya zamto cewa yake da shakku akan yanayin cewan wannan sallar da za a yi, aka yi cewan ta zamto cewan ƙari za a yi. To wannan shi zai zamto cewan wanda ya samu yaƙini cewan ta cika zai zauna. Wanda ya zamto cewan kuma yake da shakku cewan a'a ba ta yi wannan ba, to ta biya imamu zai bi liman ne.
Wanda me? Wanda eh eh to wanda ya tabbata kuma,
Wanda ya tabbata cewa kuma a'a yanzu wannan sallar cikakkiya ce, to kaga sallar tana nan zai zauna.
a'a, wanda yake ya tabbata cewa liman da ya tashi kan gaskiya yake.
Yawwa, wanda ya zamto cewa liman yake ya san cewa liman yana kan gaskiya ne ga abin da yake na ƙari ne zai yi. To kaga wannan shi cewa zai yi subhanallah subhanallah zai zauna.
A'a, ka bata menene da tsalle? A'a, sauka sauka, ba shi ba shi ba wani ba wani ba wani. Ba wani, a ba wani, eh, ba shi ba shi ba wani.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To wanda yake ganin liman yana kan gaskiya ne, ganin liman yana kan gaskiya ne, zai tashi ya bi shi.
Wanda yake me? Eh. To wanda yake shakka fa?
Shi kuma shi kenan sai ya ce subhanallah sai ya zauna.
Ba wani ba wani ba wani ba wani.
To Malam Nasiru ya daina ishara cewa daidai ne ko ba daidai ba ne, ya tsaya kawai haka.
Oh, eh, to shikenan. Kai Malam Nasiru, ka babba da ishara, kai shiru, ka ƙyale ka ba. Yawa.
Na.
Ka gane tambayan?
A maimaita.
A maimaita tambaya.
Na.
Liman ne ya yi kuskure ya tashi. Liman ne ya yi kuskure ya tashi a sallah mai raka'a huɗu.
Na.
Bayan ya cika hudun sai ya kuskure ya tashi ta biyar. To mutane uku ne a bayan shi. Ɗaya yana shakkan Shin ta biyar ce ko ba ta biyar ba? Ɗaya kuma ya tabbata ta biyar ce, ɗaya kuma ya tabbata ta huɗu ce, ba ta biyar ba. Ya za su yi?
Wanda ya tabbatar ta huɗu ce, shi zai zauna.
Eh. Zauna kai ma. Zauna da shi. Aiwa. Kai ma zauna. A'a. Yawa. Kuma a saurara, a saurara. Yawa, eh, bayani. Yawa. Wanda ya tabbatar na biyar zai zauna.
Wanda kuma ya tabbatar, wanda ya tabbatar liman yana kan gaskiya ne, zai bi liman.
Zai bi liman.
Wanda kuma yake shakka, shi ma zai bi liman.
Ba shi to. Amma kuma zai yi dan ya ji wayancan ko? Rabon shi ne. To, an sito, an sito, a saurara, a saurara. To jama'a, kun san mun zo, insha Allah daren yau za mu shiga kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan. A daren yau za mu shiga kwanaki 10 na ƙarshe na Ramadan, wa'anda ana fata a cikin wa'annan kwanaki daren 10 ana fatan Lailatul Qadr ta kasance a cikinsu, kuma kwanakin mara ake tsammani. Saboda haka muna roƙon Allah ya ba mu dacewa da wannan dare. An ruwaito daga Abu Huraira yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sama Ramadan imanan wa ihtisaban, duk wanda ya azumin Ramadan yana mai imani kuma yana mai neman lada daga wurin Allah, gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, za a kankare mishi duk abin da ya gabata na zunuban shi. Wa man qama Lailatul Qadr, wanda kuma ya tsayuwa ya yi sallan dare a Lailatul Qadr yana mai imani, imanan wa ihtisaban, yana mai neman lada wurin Allah, gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, za a gafarta mishi abin da ya gabata na zunuban shi. Wannan dare Allah na gafarta ma mutane da mafi ƙarancin aiki wanda yake khairun min alfi shahr. To abin da za mu lura, nukat an ashr al-awakhir min Ramadan, wa'annan nukat abin da za a ƙara kula don a ƙara inganta ibada. Na farko shine al-ikhlas fil amal. Duk abin da za ka yi ka saka tsoron Allah kuma ka saka ikhlasi, ka yi shi don Allah kawai. Malik ya ruwaito daga Ibn Shihab an Amr bin Abdurrahman an Aisha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arada an ya'takifa. Akwai wani Ramadan manzon Allah ya niyya ya itikafi. Falamman sarafa ila al-makan allazi arada an ya'takifa fihi, da ya je wurin da zai itikafi, domin ana kafa mishi tanti, wajada akhbiya, sai ya samu khiba'a, ya samu tantin Aisha, wa khiba'a Hafsa, da tantin Hafsa, wa khiba'a Zainab, da tantin Zainab. Falamma ra'aha sa'ala anhunna, da ya gansu wayannan tantuna an saka guda uku bayan nashi. Qila lahu hadha khiba Aisha, ai wannan tantin Aisha ne, wa Hafsa wa Zainab, da Zainab. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a birrun taquluna bihinna, kana tsammani wannan birri ne, taqwa ne da tsoron Allah ne yasa da su wayannan? Thumma sarafa, sai annabi ya ce a kwance nashi tantin. Falam ya'takif hatta i'takafa ashar min Shawwal, ya fasa yin ma itikafi a wannan shekara a Ramadan, sai Shawwal da ta zo aka yi mishi. Nan me ake nunawa? Ikhlas. Ya yi tsammani gasan mata ya shigo. Wato in za ka yi itikafi ka yi shi khalisan lillah, kada a zo a ce a'a ai wani itikafi yake yi shi ma, kada a ce. Na ɗaya kenan. Na biyu, Sallar dare da komai da ake yi, kai shi khalisan lillah, kai shi liwajhillah. In kai liwajhillah, Allah na karɓa, amma in kai don wani ba karɓa. Na biyu shine fadilatu ath-thuluth al-akhir min al-layl, falalan wato in ka kasa dare kashi uku, kashi na uku na ƙarshe ɗin nan. Domin Malik shi ma ya ruwaito wancan hadisin muttafaqun alaihi da Malik. Malik ya ruwaito nan da Bukhari duk sun ruwaito wannan hadisin. Shi kuma a wannan Abdurrahman bin Abdul Qari, wani sahabi ne ya ce kharajtu ma'a Umar bin Khattab, na fito da Umar bin Khattab ranar da fi Ramadan ila al-masjid haula ala qari'in wahid. Yace kai, ni dai da na ga yafi in hada wayannan mutane akan mai karatu ɗaya, lakana amsal, da yafi dacewa maimakon kowa na sallar shi. Fa jama'ahum ala Ubay bin Ka'ab, sai sa akwai sahabi Ubay bin Ka'ab, ya ce to in ka sallah da su. Qala thumma kharajtu ma'ahu laylatan ukhra, ya ce wani daren kuma sai muka fito tare da Umar, wannan su yusalluna bi salati qari'ihim, suna sallah bayan wannan Ubay bin Ka'ab. Fa qala ni'matul bid'atu hadhihi, wannan bid'an nan tayi ni'ima, tayi kyau, ma dalla da ita. Wallati tanamuna anha, amma wannan da kuke bacci akanta, afdalu min allati taqumuna, tafi falala akan wannan da kuke yi. Ya'ani akhiril layl, wa sallan da ake ƙarshen dare yafi. Wa kana an-nas yaqumuna awwalahu, dan mutane sun kasance suna yin farkon dare ne suke tarawih. Wato yin sallah cikin dare kuma ka yi shi a gida, domin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce sallan nafila a gida ta fi falala. Saboda haka mu ci gaba da tarawih, don Umar bin Khattab shine ya ƙara mai da mutane bayan Annabi ya bari. Mu ci gaba da ita domin ya zama shi'aril muslimin tarawih. Ka tsaya kuma a yi witiri da kai, amma ka tashi kuma kafin sahur ko lokacin sahur, bayan ka yi sahur ɗinka ka samu lokaci ka yi raka'o'i wanda suka sauƙaƙa, amma shafa'i shafa'i, salatul laili mathna mathna, raka'a bibiyu ake ana sallamewa, raka'a bibiyu ake ana sallamewa. To wannan insha Allah za a samu falala. Ba sai ka bar ana sallah, ba sai ka bar witiri ba, domin shi ma gudun riya zai na sun ci gaba riya a ciki, amma gudun riya kada mutane su ce a'a malam wani fa yana tashi kuma ya sake. Ka guji riya, ka ci gaba da liman kare. Amma wanda ya fita ko da liman bai kare ba, kamar yadda wasu ke yadawa wai bai da tarawih, a'a yana da sallar shi, ko da raka'a biyu kai tak kana da wannan falala. Domin ko an ruwaito, Malik ya ruwaito daga Sa'id bin Musayyib annahu balagahu kana yaqulu man shahida al-isha, duk wanda aka yi sallar isha, shahida yani yayi ta bayan jama'a, bayan liman, min Lailatul Qadr, a ranar Lailatul Qadr, faqad akhadha bi hadhihi minha, to lalle ya ɗauki rabon shi na wannan dare. Saboda haka wanda ya sallan isha'i a cikin liman ya samu jama'a a Lailatul Qadr, insha Allah ya samu rabon shi na dare. To amma kullum wanda ka ƙara kuma ƙarin lada ne. Wa sannan wannan game da maza kenan, su yi sallah jama'a don samu Lailatul Qadr. Walin nisa, mata fa, Ummu Humaid ta ruwaito cewa annaha qalat ya Rasulullah inna nuhibbu nusalli ta'ni ma'ak, muna so mun yin sallah tare da kai, fa yamna'una azwajuna, amma mazaje mu mun ce za mu fito su hana mu. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salatu kunna fi buyutikunna, sallar ku fa a gidanku, khairun min salati kunna fi durikunna, yafi akan wato gida akwai ɗakin ta, akwai kuma inda take da sauran mutane, gida wato babban gida mai ɗakuna da yawa, dur yani gidan gaba ɗaya, kuma ɗakin ta shi kenan. Wa salatu kunna fi durikunna afdalu min salatikunna fi masjidil jama'a, sallan ku a gida inda ma akwai mutanen gida ya fi alferi akan ku je masallaci ku yi sallah na jama'a. Tunda Allah muke so kuma lada muke so. Ke mace, wallahi in kin tsaya a gidanki kika yi tarawihi, wallahi ko da da raka'a biyu ne, za ki samu ladar da mazan da suka yi a cikin masallaci. Kuma kin cire wa kanki tsoron fitina na ƙarshen zamani. Domin Aisha rawaito daga gare ta tace fa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga yadda mata suke tururuwa zuwa masallaci, da ya hana su masallacin gaba ɗaya. Kuma Allah ya gaya mana cikin Qur'ani, wa fi qawli ta'ala wa qarna fi buyutikunna, ku zauna a gidajenku, la tabarrajna tabarruj jahilatul ula, kakku yi tabarruji, wato ku fitar da abubuwan ƙawanku Kamar yadda jahiliya na farko yake. Wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasulahu. Ku tsayar da sallah, ku ba da zakka, kuma ku yi ma Allah da manzon shi da'a. Kun ga da aka ce ku zauna gida, sai aka ce wa aqimna sala. Sallan mace a gida yafi mata falala akan masallaci, ko da ta farilla ce. In Allah ke bauta, ku tsaya gidajen ku ku yi wannan. Kuma kuna nan gidan ku, ku roƙa muna mu ma duka al'umma. Ki roƙan ma kanki, ki roƙan ma iyalinki da mijinki da 'ya'yanki da 'yan uwanki da uwayenki da al'umma Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mata, ku dinga yi a cikin gidajenku. To me ce, wace addu'a ce tafi ran in mutum ya riske? Aisha an ruwaito daga gare ta, Mustadrak ya ruwaito, an Aisha radiyallahu anha qalat: qultu ya Rasulullah, ara'aita in wafaqtu Lailatul Qadr? Baka gani in na dace da ranar da daren Lailatul Qadr, ma aqul fiha, me zan ce? Qala quli: Allahumma innaka afuwun, ya Ubangiji, kai mai afuwa ne, tuhibbul afwa, kuma kana son afuwa, wato yafiya, fa'fu anni, ka yafe min. Wato wannan hada hadisun sahihun ala shartu shaykhaini. To Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ranan Lailatul Qadr neman gafara ake yi, neman Allah ya yafe wa mutum zunuban shi ne yake yi. To wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda wa taqabbal minna siyamana wa qiyamana, amin. To yau za mu sake maimaita abin da muka karanta jiya domin muhimmancin ayan. Wala qad sarrafna fi hadha alqur'ani lin-nasi min kulli mathal. Allah ya ce babu wani misali a cikin Qur'anin nan ba mu zo da shi ba. Duka misali da zaka zo, wa ma ya'tunaka bi masalin illa jinaka bil haqqi wa ahsana tafsira. Ba wani misali da zaka zo sai yana cikin littafin Qur'ani. Shine muka ce ka duba kanka. Na ɗaya, Allah ya ce wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ka ku rarrabu. Saboda ka in kai ka rabe daga al'umma Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka rabe, kuma bayan rabewan ma ka sa ma kanka wani suna ba muslim ba, ka duba ina asalin rabewanka da al'umma Muhammad. Allah yana cewa ku haɗe. In ba ku da asali, to kai sauri ka bar wannan abin, ka dawo ka shige al'umma, ya zama baka rabuwa domin wannan aya. Shine Allah ya ce mana wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, kuma mafi yawan abu a cikin ɗan adam shine jidali. Gashi ya san gaskiya amma ya ta musu, ya ta musu, ya ta rigima da shi. Wannan ya nuna maka in kai kana bin wani mutum ka tambaye shi, to wane, mu ga mu a wannan hanya muka bi, to amma me asalinta? Sai ya zama bai da ansa. Domin me? Mutum yana da yawan jidali, zai yi ki gaya maka ko ya maka ta'awili fasidi, fasidin ta'awili. To kakka yadda, kai fita ka koma ka shiga taron jama'a musulmi, nan ne za ka tsira. Domin akwai randa istabara allazina tubi'u min allazina taba'u wa ra'u al'azaba wa taqatta'a bihim al'asbab. Akwai randa mutane bayan sun jaka za su barranta daga gare ka. Kakka yadda wannan ya faru. To mun san cewa Allah ya ce wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakum al'azabu baghtatan wa antum la tash'urun. Ittabi'u ahsana ma unzila ilaykum, ku bi mafi kyawun abun da aka saukar muku. Mafi kyawo a addinin musulunci kullum kana bin mafi kyawo ne. Akwai abubuwa suna da kyau, suna da kyau, amma mafi kyau kake nema. Saboda haka in ka samu mafi kyau, to ya wajaba ka bi shi. Amma in baka same shi ba, wanda ya zo maka mai kyau sai ka yi amfani da shi. Wanda ya zo maka ka yi amfani da shi. To mun sha gaya muku Madinatul Rasul sallallahu alaihi wasallam ita ce darus sunna, ita ce darus sunna. Mun karanta muku a nan wani lokaci hadisin da Bukhari ya ruwaito shi da Muslim. Al-Bukhari ya ruwaito shi cewa Abdurrahman bin Auf, anna Abdurrahman bin Auf raja'a ila ahlihi wa huwa bi Minan, ya dawo tentin shi a Mina fi akhir hajjatin hajjaha al-Umar, lokacin hajjin da Umar yayi na ƙarshe. Fa wajadani, sai ya samu Abdullah bin Abbas wanda ke ba da wannan hadisi a cikin Bukhari. Fa qala Abdurrahman bin Abdurrahman, sai ya ce mu, fa qultu ya amiral mu'minin, Abdurrahman yake gaya wa Abdullah bin Abbas, na shi yake cewa Umar bin Khattab, ya amiral mu'minin, innal mawsima yajma'u ra'a an-nas. Hajji yana tara mutane wa ghawgha'ahum, yana tara mutane dai ga sunan 'yan tasha, ru'a 'yan tasha, domin mutane daga Yaman, mutane daga Iraq, mutane daga Fustat, Misra, mutane ga sunan wanda ba su taɓa ganin annabi ba, labarin shi kawai suka ji, ba su samu tarbiyya ba, suke zuwa haji.
Tarkace ana haɗuwa.
Tarkace. Wa inni ara an tumhila hatta taqdim al-madina. Ni na ganin kakkai wata magana game da siyasar ƙasar musulmi, kada kai maganan nan sai ka je Madina. Fa innaha darul hijrati was sunnati was salama. Wannan yana cikin Bukhari. Domin Madina ita ce gidan hijira kuma gidan sunna was salama. Ashe in an ce as sunna wal hadith, ana sunna ana nufin sunnal Madina, sunna ta Madina, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam nan ne yake wayannan sallolin, nan ne yake wayannan abubuwa a Madina, nan ne yake fitar da zakkashi, nan ne yake duk abubuwa ne yake yi. Kuma malamai sun gaje ta. Wa takhlusa li ahli al-ilm, kuma a Madinan kuma ka keɓe da mutane masu fiqihu, masu fahimta, wa ashrafin nas, da masu darajar mutane, dawi ra'ayi, masu ra'ayi mai kyau. Qala Umar, la aqumanna fi awwali maqamin aqumuhu bil Madina. Lalle kam ya yadda da shi, in na zo Madina farkon abin da zan yi magana, juma'a shi ta ƙarshe kenan bayan shi ajalin shi ya zo. Annan shahid, Madina ita ce darul hijira, darul sunna. In kun ji ana maganan sunna, in tana muqabil hadith, ana nufin sunnan Madina, ba sunnan Baghdad ba, ba sunnan Misra ba, ba sunnan Makka ba, sunnan Madina, Madinatul Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal madinatu kalkir, Madina ta fa kaman zuga zugi take, tanfi khabathaha, duk wanda yake dattinta, abunta mara kyau takan kore shi, wayan sa'u tayyibuha, kuma mai kyawu, abunta mai kyau ya ƙara walƙiya, ya ƙara kyawu. Shi yasa hadisin Madina ya fi kyawu a cikin duk hadisai. Rijal Madina na ruwat sun fi kyawu akan dukkan mutane, har ana cewa silsilatu zahabiyya, silsila ta zinari ta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Malik an Nafi' an Abdullah Ibn Umar an Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan sahabbai sai tabi'ai suka zo, kamar yadda wanda ke cewa ala kullu man la yaqtadi bi a'immatin fa qismatuhu diza 'an al-haqqi kharija, fa khudhhum Ubaydullah, Urwatu, Qasim, Sa'id, Abu Bakr, Sulaiman, Kharija, wa hum fuqaha sab'a, wanda suka ɗauka daga hannun sahabbai fiqihu na Madina University. To ga professors na universities din: Sa'id bin Musayyib, Urwa bin Zubair, Qasim bin Muhammad, Kharija bin Zaid bin Thabit, Ubaidullah bin Abdullah bin Mas'ud, Sulaiman bin Yasar, Abu Bakar bin Abdurrahman bin Haris bin Hisham bin Al-Mughira Al-Makhzumi. Wa'annan su ne manyan-manyan professor, head of departments na university manzon Allah. Wai da duka wannan abun nan, wai sai ka ce a'a, wai kai ka ji wani hadisi ya fito daga Iraq, ko ka ji wani hadisi ya fito daga Misra, ko ka ji wani hadisi ya fito daga Makka, ko ka ji wani abu, wani Balarabe balwal, wani yake cewa Balarabe mai yawan fitsari a hanya ya zo ya ce maka Annabi ya ce ga mutanen Madina wanda suka fi sanin manzon Allah sun ce ga yadda ake yi, sai ka ce a'a, zan riƙe wancan na mai fitsari. Kun fahimta? Duk shine fa rikicin da ake yi fa, duk shine rikicin su. Amma me suke ruɗa mutane? Don wancan sun jingina shi sun ce ƙala rasul, sai tsammani a shi kenan. Bari in baku misali, bari in baka misali. Check, in za ka ɗauki checkbook ka je banki, wanda mai shi ya rubuta maka kuɗi 10,000, ya saka hannu 10,000 riyal check.
Da kuma ka samu wata takarda mai kuɗin takarda kawai ya rubuta bank manager ba shi miliyan 10. Wannan takarda mai miliyan 10 da wannan cek mai 10,000, wane ne za a baka kuɗin? Mai 10,000 za a baka. Wannan duk yawan kuɗin ba zai ruɗa ka ba, domin ba da cek ba ne. To duk ibadar da kai in ta fito daga Madina da cek ne official, an rubuta shi, an stamp ɗin shi official. Wancan kuma zai yi ya zama daidai, zai yi zama jabu, amma an ce wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi wanda yafi kyawu, shine wanda ya zama malamai. Sannan wani abu da suke cewa, malamai suna cewa mazhab ba dole ba ne a wani lokaci, kamar ba dole ba ne kai kira'a a wani lokaci, amma yanzu dole in za ka yi kira'a ko kai innan Warsh Hafs ko kai Warsh ko kai sauran wayanda aka rawaito wadda ta zo maka dole ne, domin baka da zaɓi sai wannan ta zo maka. Haka mazhab misali ne, yau za ka je Abuja, matsala ta zo gashi yanzu nan ana neman ka Abuja emergency. Shin ka ɗauki mota, ka ɗauki wannan expressway ɗin nan da aka kasa ƙarewa, ya zama wajibi ko bai zama ba? Sai wani ya ce maka kai wannan expressway ɗin an yi ta ma bata ƙare ba, akwai wurare da yake bata da kyau, ka zo mu yanka daji. Dan ba dole ba ne ka bi hanyar, mu yanka me? Mu yanka daji. Don Allah daji ba kidnappers? Babu shi? To haka in ka yanka daji ka ce za ka bi kai ma ka ɗauko hadisai, ka ɗauko ayoyin Kur'ani, yanka daji ne fa, akwai kidnappers. Akwai kidnappers. Domin za su fisge ka je wani abu kuma ka yi wata bauta ta daban. Amma in ka bi hanyar nan a hankali da sannu da sannu, insha Allah za ka kai. To mazhab shine kamar hanyar nan ta Abuja. Su kuma masu cewa a'a, wani zai ce ai ba dole ba ne tunda ba ta cikin an rubuta hanyar Abuja, dole in zaka je Abuja sai ka bi hanyar nan, a ina ka rubuta? Babu a littafin Allah, babu a hadisi, babu. Waye ce dole ne? Mu bi kawai mu yanki daji. Ko kuwa wani ya ce mu kawo gireda mu ma mu ta mu hanya. Duk shine fa. Alhali kai yanzu kake so ka isa me? Kana da lokacin ayi gireda a sake wata hanya? To ai yanzu baka da lokaci. Wa inna laka fi nahari sabhan tawilan, baka da lokaci. Kullufa muna yaƙin tattalin arzikin ƙasa da mutanen nan fa, muna yaƙin ƙere-ƙere da mutanen nan fa, muna yaƙin kare kanmu da ciyar da kanmu da samun mu muna kanmu magani. In ka ce a'a mu sake warware fiqihu, duk wahalan da salaf suka yi suka mai da mazhabobin nan duk ya tafi a banza. Sannan kuma in mun zo mu yi ba za mu iya irin tasu ba, ba za mu iya irin tasu ba. Saboda haka ina gaya muku, wallahi na rantsa muku da Allah, barna ne suka shigo da shi, amma da yawan su ba su sani ba. Ina ba su uzuri, zalika mablagahum min al-ilmi. Amma kar su tsaya su ta faɗa, su ta jayayya. Wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, su ta rikici, su ta rigima. Mazhabin nan ba ta mutum ɗaya ba ce, ta ƙungiyar malamai ce. Amma kai kaɗai da ɗan hadisin da za ka zo da shi ba za ka iya faɗa da irin wannan taron dangin malamai wayanda an san su, an yadda da addinin su, ba za ka iya faɗa da su wai ka rushe fulkihin su ba, ba za ka iya ba. Saboda haka ku tsaya. A Dibajil Mazhab fi ma'rifati a'yan al-mazhab na Ibn Farhun yake cewa qala Ibn Abi Yunus, Abi Aus, Ibn Abi Aus, sami'tu Malikan yaqul, na ji Malik ya ce inna hadha al-ilm din, wannan ilimin nan addini ne, fanzuru amman ta'khuduna, ku duba wanda kuke karɓan addinin ku ko ilimin ku daga gare shi. Laqad adraktu 70 mimman yaqul, Malik ya cewa a masallacin Madina na riske malamai 70 wanda ke cewa qala Rasulullah, masu cewa annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, inda hadhihi al-asatin, a wuraren wayannan gishika masallaci, ga sunan sun zauna suna ba da hadisai. Wa ashara ila al-masjid, ya nuna masallacin, fama akhastu anhum shay'an, Amma ban ɗauki wani ilimi daga gare su ba. Wa inna ahadahum law i'tamina ala baitul mal, amma kowane cikin su da za a bashi amanin baitul mal kuɗi, kana aminan, amini ne. Illa annahum, sai dai lam yakunu min ahli hadha sha'an, sai dai wannan ilimin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sha'anin su ba ne. Gashi dai malami ne, gashi ma yana ruwaito hadisan, gashi kuma yana da abin nan amini, amma duka ba malamin hadisi ba ne. Domin me? Ko yana da wahami, ko yana da, kun san wani fa kullum yana da ya ƙara gishiri a cikin magana, wani ya rage wani abubuwa dai. Manya-manyan malamai a lokacin sahabbai, a lokacin Malik yake cewa ba na ɗaukar ilimi daga gare su. To kai yau hadisin nan da ka ɗauko ka ƙwaƙwalo shi, lalle kana so ka ce annabi ya ce, wa ma adraka baya cikin irin wa'annan malaman da inda Malik na nan zai ce la ta'khudh minhum. Shi yasa ba a canja mazhab, shikenan ta zaunu. Kuma in ta zaunu la takunu khata'an, ba ta zama khata in ta zaunu. Misali jiya muke karantawa mali hadal kitab, lamun ɗin nan a hija'i ana hada shi da haza ne, li haza ma daban, li haza hada shi ake a hija'i. Tamanan sai ta zama lamun daban ita kadai, ba hada ta da haza ba. Shine duka masu ƙura suka ce ba a taɓa Ƙur'ani tun da ya tabbata haka riwaya mutawatira, ba mai iya canja shi. Yanzu da wani zai ɗauko lamun ɗin na yana rubutu ya haɗa shi da haɗin nan, to da ya saɓo, da ya saɓo, tun da ya tabbata ba kuskure ba ne. Shi yasa in mazhab ta tabbata ba kuskure a ciki, ka yi kawai, insha Allah za ka samu rabon kai a wurin Allah. Saboda haka su bar juya kan ku ce a'a sun jingina shi ga annabi, su ba su ma isa su jingina wani abu magana zuwa ga annabi ba, balle su kore maganan magabata. Allah shirya da mu. Wa ma man annas. To Allah ya ce wa ma mana'an nasa, me hana mutane, ai al-kuffar kafirai, an yu'minu da su imani, maf'ulun Thani, iz ja'ahum al-huda, lokacin da shirya da gaskiya ta zo musu, shine alqur'ani. Me ke hana mutane? Qur'ani ya zo da gaskiya, me ke hana su su imani? Wa yastaghfiru rabbahum, kuma su nemi gafaran ubangijinsu, illa an ta'tiyahum sunnatul awwalin. Ai sai dai kawai ɗabi'ar koko sunnar mutanen farko ta same shi, fa'il ai sunnatuna fihim, sunnan mu a cikin su, wa hiya ihlak al-muqaddar, shine halaka su wanda yake aka kaddara alaihim akan su, sai dai sunna awwalin, wato halaka su da aka yi. Aw yatihum al'azab qubla, koko bidammatayn qubla jam'u qabil ay anwa, koko azaba iri iri, daki daki, daban-daban ta zo musu. Wa quri'a bi kasri al-qaf wa fathiha, yani qibla ay muqabalatin wa iyanan, koko sai azaba ta zo musu ga sunan kuru-kuru suna ganin ta. Wa huwa al-qatl yawm al-badr, shine aka kashe su ranar Badr. Fa huwa ala hadha min al-ikhbar bil ghaib. Wannan ya nuna kenan annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna kenan azaba za ta zo ma Quraish kuma za a kashe su a Badr. Ya kaga wannan ya nuna ya Allah ya nuna mishi gaibin abin da zai faru. Wa ma nursilul mursalin.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزؤا.
To Allah ya ce wa ma nursilul mursalina illa mubashirin. Mu fa ba ma aiko manzanni sai dai masu bushara lil mu'minina, su yi wa mu'minai bushara, wa munzirina mukhawwifuna lil kufar, kuma masu tsoratar da kafirai. Wa yujadilu alladhina kafaru bil batil, amma wanda suka kafirta suna jayayya da ƙarya, bi qawlihim Ab'atha Allahu basharan rasulan, shin Allah zai aiko mutum kuma ya zama manzo? Wani hawihi da irin wayannan jidali da suke yi. Liyudhidu bil haqq, domin ko su lalata bihi, al yabtilu, dan su bata gaskiya da shi, bijadlihim, da jayayyarsu, alhaq, wato gaskiya, alquran, qur'ani. Wato Allah ke cewa ba mu aiko manzanni ba sai don su zama suna bushara kuma suna gargaɗi, bushara ga mumunai, gargaɗi ga kafirai. Amma wanda suka kafirta sai ga suna jayayya da ƙarya domin su gusar da gaskiya, wato shine alqur'ani. Wattakhadhu ayati, kuma su riƙe ayoyina, wato qur'ani, wa ma unziru, da abin da ake musu gargaɗi, bihi minan nar, na wuta, huzwan, wato sukhriya, suna mai da shi abun izgili, abun dariya. Wa quri'a bil hamza badal wawu, huzuan, ko su mai da shi abun dariya, abun izgili. Sun in ana tsoratar da su wuta, su mai da ita abun wani sakarci da wawanci da dariya, maimakon su ɗauki abun da tsanani da kuma cewa wannan abun fa zai iya samun mu. Wa man azlamu.
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه. إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا.
To Allah na tambaya, amma tambayan takariri ce, wato yana ƙara tabbatarwa ne. Wa man azlamu mimman zukira bi ayatina, zukira bi ayatina. Shin wa fi zalunci akan wanda aka ambatar ko aka tunatar da shi da ayoyin mu, ayati rabbihi, da ayoyin ubangijin shi, fa'ara da anha, kuma ya kau da kanshi daga gare ta, wa nasiya ma qaddamat yadahu, ya mance da abin da hannayen suka gabatar, ma amila min al-kufr wal ma'asi, abin da yayi na kafirci da kuma sabo. Inna ja'alna ala qulubihim, lalle mu mun saka akan zukatansu a kinna ani aqtiya. Allah na cewa lalle mun saka wato marfi, mun rufe zukatansu, an yafqahu, da su fahimci wannan Qur'ani, ay min an yafqahu al-Qur'an fala yafhamunahu, ba sa fahimtar shi, ana karanta shi ba sa fahimtar shi. Wa fi adhanihim, haka nan mun sa a kunnuwansu waqran, wani nauyi, thaqlan, fala yasma'unahu, ba sa jin shi, ba sa jin fahimta. Wa in tad'uhum, kuma in ka kira su, ila al-huda, zuwa ga shirya, falan yahtadu idan, ba za su taɓa shiriya ba, ai bi ja'alil mazkur abadan, har abada ma zalik. In ka kira su ba sa ji, domin Allah ya sa gita, ya sa a kinna, ya sa rufi, ya rufe zukatan, kuma ya sa nauyi a kunnan, ba sa ji. Saboda haka summu bukumun umyun fahum la yarji'un. Wa rabbukal ghafuru.
وربك الغفور ذو الرحمة. لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب. بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا.
To wa rabbuka, lalle Ubangijinka, al-ghafuru dhur rahma, mai yawan gafara ne. Al-ghafur sigatul mubalaga, mai yawan gafara ne, dhur rahma, kuma mai rahma. Law yu'akhidhuhum, da Allah kuna kama su, fi dunya, a duniyan nan, bima kasabu, da abin da suka aikata, la'ajjala lahum al'azab, da Allah ya gaggauta musu azab, fiha, a cikin azaban nan. Bal lahum maw'idun, a'a, suna da wani wa'adi, wa yawmul qiyamah, wa huwa yawmul qiyamah, ran tashin kiyama, lan yajidu min dunihi maw'ila. A wannan yini ba za su malja'a wanda za su laɓe ba. Allah wato na jiran su sai ran tashin kiyama. Saboda haka lokacin kun ga kafirai Allah ya musu jinkiri, ba wai bai gaggauta, ba wai ya yarda da su ba ne, a'a, ya musu jinkiri ne ran tashin kiyama inda zai kama su, inda ba su da inda za su laɓe. Mu kuma musulmi, yawan azaba da fitinoni da Allah ke muna, wani lokaci rahama Allah ce don kada mu durmiye cikin barna, domin yana zamun mu da wannan azaba muna sake komawa zuwa gare shi muna tuba.
Ashe kenan in Allah ya jarabe ka da ciwo ko da talauci ko da muyagun shugabanni ko da ga sunan ko da kidnappers ko da menene ma, jarabawa ce. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka dawo Allah. In ka dawo Allah ka miƙe akan hanya, insha Allah Allah zai kwaranye maka wayannan musibu. Allah ya shirya da mu. Wa tilkal qura.
وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا.
To wa tilkal qura, to ga wayancan ƙauyukan, ai ahluha, ana nufin mutanen ta ba wai garin ba. Ka Ad wa Thamud wa ghayruhum, kamar mutanen Ad wa Thamud da sauransu. Ahlaknahum, mun halaka su, lamma zalamu, da suka yi zalunci, yani kafaru. Waja'alna li mahlikihim, kuma muka saka ga halaka su, bi fathil mim, ai muka saka li ihlakihim, wa quri'a bi dammi, ai li la ahlaknahum, ko da mun halaka su. Mau'ida muka samu, wato halaka su muka sa mishi wani mau'idi, wato muka sa mishi wani lokaci, waqtan ma'luman, lokaci wanda ke sananne. La yastakhiruna anhu sa'atan, ba sa iya yin jinkiri na sa'a ɗaya gare shi, wala yastaqdimun, ko ba su iya gabatar da shi kafin wannan lokacin. Falyatabiru bihim, saboda haka ku kula, ku ɗauki izna da wa'azi daga wayannan mutanen alƙaryoyin nan da muka halaka. Wala yaktaru bi ta'khir al'azab anhum, kakka rudu da cewa azaba bata zo ba. Kaga wayanda Allah ya halaka, ga mutanen Ad, ga qaumu Lut, ga qaumu Tubba, da mutane da yawa wanda Allah ya halaka su a gaban ku. To kakka yi tsammanin wannan jinkirin da Allah ya yi, in dai kana kan kafirci, kada ka yi tsammani wai Allah ba zai kama ka ba. Akwai mau'idi, kuma wannan mau'idin ba zai zo ba kafin lokacin shi, kuma ba zai latti ba bayan lokacin shi. Akwai kowa mau'idin da Allah ya aje mishi. To walamma zakara Allah kasratul jadal insan, da Allah ya ambaci yawan jidalin mutum, fi nafsihi, a game da kanshi, liyubtil alhaq, domin ya bata gaskiya. Wa anna takabburan nas mana'ahu min al-iman, kuma girman kan mutane ke hana su su imani. Wa rusulu ma ursilu, kuma manzanni ba aiko su ba, illa bit tabshir, domin su bushara, wal inzar, kuma su yi gargaɗi. Ardafa qissata Musa, yanzu Allah zai biyo ya goya qissan Musa ma al-Khadir limunasabatiha, da Musa da shi da Khadir, domin ta dace. Wa hiya anna rusul da'iman yamtathiluna li amrillah, cewa manzanni kullun suna bin umarnin Allah, wala yatakabbaruna, kuma ba sa girman kai, wala yaskutuna anil haqq, kuma in sun ga gaskiya ba sa shiru. Yani manzanni in sun ga gaskiya za ke ci gaskiya, ba sa shiru, kuma suna bin umarnin Allah. To shine Allah zai kawo mana kissa wannan abun da faru da Musa da wani bawan shi. Wa iz qala Musa.
وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا.
واذكر، يعني كأنبتا، إذ قال موسى، لوكتن موسى وهو ابن عمران من سبط لاوي ابن يعقوب ابن إبراهيم خليل، wato yana daga cikin dangin Lawi wanda ke shi kuma ɗan Yaqub ɗan Ibrahim Khalil. Wa qad amarahu Allah ta'ala an yadhhaba ila abdin, Allah ya umarce shi da ya je wurin wani bawa, min ibadillah, daga cikin bayan Allah, bi majma'al bahrain, inda koguna guda, inda teku guda biyu suka haɗu, li yata'allama minhu, domin ya koyi wani abu daga gare shi. Sai Musa ya gaya wa fatahu, yani yaron shi Yusha bin Nun, kana yattabi'u, yana bin shi, wa yakhdumu, yana mishi khidma, wa ya'khudhu minhu al-ilm, kuma yana ɗaukan ilimi daga gare shi Yusha din. Sai ka ya gaya ma Yusha, la abrahu, wato ni bazan gushe ba, la azalu asir, bazan gushe ba ina tafiya, hatta abluga majma' al-bahrain, har sai na zo matattaran wato wayannan teku guda biyu, multaqa bahr rum wa bahr al-faris, wato inda bahr rum da Faris, mimma yali al-mashriq, wanda ke kusa da gabas, ai al-makan al-jami' li zalika, wanda ya tattara su. Wannan mali ya biye Jalalain ne a wannan tafsiri nan wurin nan, multaqa bahr rum wal faris. Amma yanzu akwai wani ba Misire ana kiran shi Dr. Abdulrahim Raihan, shine mudir al-am al-buhuth wa dirasat al-athariyya wa nashr al-ilmi bi Sina.
Wannan malamin Bamisire ne, ya bi ayoyin nan da yake kuma a Sina'a ne abun ya faru, ya bi da kamar sina'i, ya je ya gane Majma' al-Bahrain al-madhkur bi surat al-Kahf fi al-Qur'an yaqa'u bi mantiqati ra's, inda kuma tekun suka haɗu nan tsakanin River Niger da River Benue a Lokoja, ko sai da suka haɗu ko? To har na tsaya wurin, har yadda in na taɓa dama nan River Niger, in na taɓa hagu nan River Benue. Majma'an Naharain ne wannan, Majma'an Naharain, ba Bahrain ba. Wato masha Allah, Allah ya muna ni'ima, iyakan ni'ima a ƙasar nan. An ce kaza ta kwana kan dame ko? Rashin sani. Rashin sani, kaza ta kwana kan dame. Kan dame muke, muna ta bacci. Majma'an Nahrain. Fir'auna fa, wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, yanda ke nuna wa mutanen Misra yana da izza, ba ku gani wayannan kogunan suna tafiya karkashi na? Ga mu nan, an ce koguna da suke cikin ƙasar Najeriya nan kawai sun kai 38. Yanzu haka nan a gon shanun nan akwai wani ƙorami ya wuce, ko ba haka ba? Bayan mu nan River Kaduna. Ni'ima ga ta nan, iyakan ni'ima, amma ga mu muna me? Muna bacci. Sannan muna kuma layi muna neman ɗan buhun shinkafa. Majma'an Nahrain a ƙasan nan. Don Allah mu falka, don Allah mu falka. In kuma ku ba za ku falka ba, waɗanda za su zo bayan ku, don Allah su falka. Domin me? Ni'ima ce ta Allah. Kun ga wannan ni'ima na Majma'al Bahrain, sai Allah ya je girke wani bawan shi a wurin. Abdan min ibadina, bawa mu daga cikin bayinmu. Za mu zo kisan nan za ta nuna insha Allah gobe mun karanta ta. Ba abin da ya hana kasb halal, a nemi dukiya ta halal, ba abin da ya hana. Bayin Allah suna nema, bayin Allah suna kare mutane kar su rasa arziki. In dai addini ke samu mu zauna wai da talauci, mu yadda da talauci, mu tura yaran mu suna bara, in dai addini ne, to ban fahimci addini ba. Allah ya shirya da mu. To amin.
Bo idago to neɗɗo daga fii tatum. Fii tatum e ɗon waɗa neɗɗo looto, lootayi kuma laatiki ki doole. Aljanabatu coɓe, wal haydi wurtaago ƴiiƴam yeeso debbo, wan nifasi e ƴiiƴam dañgol. To debbo danyi waɗi balɗe 70 ko lebbi 2 ƴiiƴam makko daraaki, sey o looto o nanga julde. Amma to ɗam darake nyande ko o danyi ma, sey o looto o nanga julde. Fal janabatu kanje coɓe qismani, ɗe cendake cende ɗiɗi. Ahaduhuma, gootum nder majjum, khurujul mani, wurtoyaago mani. Bilazzatin, nder narki belɗum, mu'tadatin, ɗum e woowi. Banda jaaɓuɗo hiite, banda mo en waɗani koncol, banda janoyɗo dow puccu. Fi nawmin, dow ɗewngol o hoyɗi. Aw yaqazatin, ko kuma e mo ɗon gite makko ɗiɗi, bi jima'in, o jooɗodake e debbo makko, o fukkodake e debbo makko. Aw gayrihi, ko goɗɗum majjum. Wassani, ɗiɗaɓum, maghibul hashafati, suuɗaaki yeeso makko, fil farji, nder yeeso debbo, hoore yeeso makko. Wa man ra'a fi manamihi, ko mo yi'i nder ɗewngol muɗum, ka annahu yujami'u, bana mo fukkodi debbo makko, emo naftoro debbo makko, wala minhu maniyun, sey o hoyli o yi'aay mani wurtake dow ɓandu makko, fala shay'a alayhi, wala ko ɗume to makko, o lootatako. Wa man wajada, ko moye heɓi, fi sawbihi, nder limsere muɗum, maniyan yabisan, goɗɗum mani joruɗum, la yadari, o anda, mata asabahu, sarɗe nde ɗum heɓi mo ko o heɓi ɗum. To o hoylake igtasala, sey o looto, wa aada ma salla, to o juuli, sey o watta julde nde o juuli. Min akhiri nawmatin namaha fihi, re'erde ɗewngol ngol e ɗaani nder ngel ɗon sharri.
Tunda o anda ko heɓi ɗum. Ayi ɗo koyɗol e waɗa neɗɗo looto, fukkodaaki e debbo e waɗa neɗɗo looto. Ki bo lootaaki, to lootaaki yehi juuli, ko da waɗi nangarɗam boɗɗam yehi juuli, to wala julde. To ɗum kanjum woni babu yajibul guslu min salasati ashiya'i, lootaaki daga ko heɓi un tatun. Ɗon darotoɗen sey to Allah laamiɗo yaari en jaango, sey ummoɗen farliji lootaaki. Allah laamiɗo yaari en jam, Allah ummina en jam, Allah hora ko moye wuro muɗum jam. Assalamu alaikum.
Ka ɗan gyara Modibbo, akwai inda kake kwana 70 maimakon kwana 60.
O lebbi 2, lebbi 2. To waɗi lebbi 2 ƴiƴam ɗam daraaki, o looto, o nanga julde. Amma ko da e nyande nde o danyi ɗam dari, sey o looto. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Don tambayan da ake na fikihu, suna jin tambayan malam amma ba sa jin amsa. Don Allah a dinga faɗa musu amsa da aka ba da.
To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Mutanen waje, complaint ɗinku ya iso, insha Allah ta'ala. Idan an yi tambaya, tunda su ba sa ganin mai tambayan kuma ba sa ji, saboda haka suna so idan an yi tambaya aka faɗi amsan, to sai a nanata domin su ma su ji. Yana da kyau, insha Allah ta'ala. Abu na biyu kuma, mai miƙa tambaya, mai miƙa microphone, idan mutum yana amsa tambaya, kada ka dinga girgiza kanka ko kana haka da hannunka, domin kana ba shi ishara cewa eh, abin da yake faɗa gaskiya ne. Saboda haka shiru za ka yi, ka mishi da alƙali, ka ƙura mishi ido kawai, har sai idan ya gama, to shikenan sai a yi hukunci. Da kuma masu magana su ma in ana yi, don Allah su yi shiru kawai har sai an gama, malam ya ce eh, ya yi daidai ko kuma bai daidai ba. Domin da mutum ya yi kunce yo, to kaga shi ma ya san gashi, to kun ba wani satan amsa, nan gaba shi wanda zai amsa ya riga ya gano lagon maganar. Saboda haka a kiyaye da wannan, insha Allah ta'ala. Akwai bayin Allah da suka kawo sadaka. Akwai wanda ya kawo, wata baiwar Allah ta kawo 2,000, ta ce a ba marayu. Allah ya sanya albarka, ta ce a sa iyayenta da mijinta a cikin addu'o'i. Akwai kuma wani bawan Allah da ya kawo 5,000, shi ma ya ce a sa a cikin asusun marayu, shi ma a sa su a cikin addu'a, abubuwa da suka cakuɗe mishi na kasuwanci, Allah ya warware masa. Akwai kuma wani bawan Allah shi ma da ya kawo sadaka na naira 2,000. Ok, shi kuma naira 2,000, da fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba shi ikon biyan basussuka da yake kan shi. To Allah maɗaukin sarki ya sa ya biya wannan bashi. Allah ya biya mana dukkan basussukan mu. Akwai wani ma da na gani a nan, sabuwar naira 500 ce, cashless ɗin nan ce. Gashi ita ma naira 500, shi ma ya kawo sadaka fi sabilillahi. Na san dai duk dai addu'a ce, shi ma a yi masa addu'a, a yi wa musulmin duniya gaba ɗaya. Allah maɗaukin sarki. To jama'a, kun ji, dukkan waɗanda suke da buƙatu, Allah ya san su, Allah ya biya musu wannan buƙatu nasu. Kuma na faɗa ɗazu a sallar Juma'a, addu'an da kuka yi ɗin nan na yaro da muka ce a yi addu'a, Allah maɗaukin sarki ya fito da shi lami lafiya ba tare da an biya ba, tun daga miliyan 15 har ya dawo 0 miliyan. Saboda haka an fito da shi ba tare da an ba da ko kwabo ba. To saboda haka Allah maɗaukin sarki ya saka da alkhairi.
Sauran ma Allah
Shauran ma Allah maɗaukin, mala ya ce shauran ma Allah ya fito da su gaba ɗaya ba tare da an samu wani wahala ba. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
آمين.
يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين.
آمين.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين.
آمين.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
آمين. الحمد لله.